Idan za ka diba a cikin wannan platform, za ka ga wannan platform ɗin sun zo ne ba don wasa ba, sun zo ne don su yi kasuwanci domin mutane su amfana da su ƙwarai da gaske. Wannan platform ɗin gaskiya za a samu alkhairi ƙwarai, za a samu alkhairi ƙwarai sosai a cikinsa. Idan za ka diba, za ka ga wannan platform ɗin sun zo ne don su yi aiki ne. Saboda haka ɗan uwa, ka biyo ni har ƙarshen wannan bidiyon domin ka ga yadda za ka samu wannan alkhairi ƙwarai sosai. A kullum ko da yaushe gurin mu mu kawo muku abubuwan ci gaba wanda za su amfana da ku a cikin wannan channel, mu ma mu amfana kuma ku amfana. Kuma a koda yaushe insha Allah za mu kasance tare da ku 100%. Saboda haka yau, kamar yadda kuke gani, yau insha Allah na kawo muku da wani sabon platform wanda sunan shi Binance, wanda za ka ga kamar Binance ta waga Trust Wallet ko kuma mi, to ba su ba ne. Wannan wani platform ne da suka buɗe, Binance. Saboda haka wannan platform za a samu alkhairi ƙwarai sosai daga cikin sa. Saboda haka ka fara da wuri, sadda ka gan shi ka fara sa kuɗi idan kana da sa kuɗi. Amma a koda yaushe dan uwa, kada ka mance da wannan kalma: invest what you can afford to lose, make it at your own risk, at your own research. To amma dai sai mun diba platform mun ga mai kyau ne ko ba mai kyau ba ne. Amma mu ko da yaushe, ko da mai kyau ne, muna ce muku do your own risk, do your own research, saboda platform da ka diba sai ya kasance ba haka ba. To amma dai wannan platform ɗin, ka biyo ni har ƙarshe ka ga yadda za ka komi da komi. Kar ka yi skipping in wani waje, follow me dan Allah. Yawwa, saboda haka mu fara aikin. Ok, kamar yadda kake gani yanzu, kafin mu fara aikin, dan uwa, muna maka fata kada fata alkhairi. To kada ka mance da ya muna subscribing da liking da taɓa alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Ta haka ne idan mun aza bidiyo, YouTube za su sanar da kai nan take ba tare da wani abun ba. Saboda haka kuma kada ka mance da liking, liking, liking na ƙara mana ƙwarin gwiwa, kuma na liking yawa da share in bidiyon mu zuwa social media da sauransu. Saboda haka mu fara aikin. Ni yanzu zan shiga WhatsApp ina ya kuma zan aje maka naka link a description, ka je ka ɗauko. Wanda kana ɗauko shi zai kawo ka wajen lista na wajen. Zaka zo farko ka sa phone number ka kenan ne. Yanzu za mu yi creating phone number kenan, kamar yadda kuke gani. Gashi nan za mu yi creating phone number ko ga nan mun yi creating. To sai mu zo mu sa wa'annan da code in ga sunan ne kwara huɗu in ga, sai mu sa sunan wajen wa'anda sun ka ba mu kenan. Okay, yawwa, sai mu sa password, mu yi creating password kenan ne. Sai ka creating password inda kake so ka yi amfani da shi kenan. Yawwa, za mu yi creating password inda muke so mu yi amfani da shi. Kana gamawa sai ka sa sign up, gashi nan kasa, sign up now. Kana taɓa sign up, na farko za su maka welcome bonus na ₦200, wanda wannan platform ina ce muku za a samu alkhairi ƙwarai sosai. Za ka gan shi Binance Charity. To insha Allah za a amfana da shi ƙwarai wannan platform ɗin. Yawa, to amma dai akwai yaushe muna cewa do your own research. Yawa, to na farko dai gashi nan za ka ga Binance. Idan ka jawo ƙasa za ka ga shi ne, idan ka sa 3,000 kullum za ka samu daily return, abin da zai dawo maka 10%, wanda ya kama kullum za ka samu ₦300, wanda minimum withdrawal 1,000 ne, 1,000 ne minimum withdrawal cikin sa. Yawa, gashi nan zaka yi 90 days kana samu wani alkhairi ƙwarai sosai. Yawa, idan ka sa 5,000 kuma kullum zaka samu 500 da naira 50, wanda shi ma gaba ɗaya abin da zaka samu daily return zaka samu 49,000 da naira 50, kamar yadda kuke gani. Shi ma kwana kwana ma'ana 90 zaka kenan ne. Sai kuma idan ka sa 10,000 kullum zaka samu 1,200, wanda zaka yi kwanaki kana samu dubu, zaka yi gaba ɗaya abin da zaka samu, zaka samu 180,000. Kuna gani ko? Yawwa, 100,800 kenan zaka samu. Yawwa, gashi nan ne idan ka sa na 50,000 ga abubuwan da zaka samu nan da. To wani dai in kana dibawa gashi nan za ka ga duk ga bayanai ne duk abin da zaka samu. To sai ka ƙara bincikawa domin make it at your own risk, at your own research kenan ne ko? Yawwa, muna ƙara gaya muku haka nan. To idan kana so ka yi deposit a cikin platform ɗin, to na farko zaka zo ka yi haka. Kuna gani ko? Zaka zo ka taɓa nan wajen, gashi nan invest now, gashi nan ne. Kana taɓa invest ɗin na, I'm sorry, kana taɓa invest zai kawo ka ƙasa. Kuna gani ko? To idan kana so ka sa 3,000 sai ka taɓa nan wajen. Idan kuma 5,000, to duk dai wanda iri kake so. To amma dai kuɗin da ka sa abin da zaka samu, kuɗin da ka sa abin da zaka fi samu. Saboda haka sai ka zo ka taɓa wannan ne na ₦3,000 in shi haka so ka sa. Kana taɓa za su nuna maka invest. Za ka yi investing na 3,000. To za gashi nan duk abin da za ka samu, za ka samu 3,000, wai za ka samu 300 ko da yaushe, duk 24 hours kenan. Daily total return abin da zai dawo maka, za ka samu 7,700. Return period za ka yi kwana 90 kana samu kullum za su na maka gashi nan. Sai ka sa invest now.
Kana sa invest, sun ce sorry, menene, sai ka dan jira za su shiga da kai inda zaka investing. Kana kawo ka nan wajen, to za su kawo ka nan. Gashi nan, in 3,000 kake so ka sa, in 5,000, in 10,000, in dubu hamsin ne, ka dai sunan ne. To sai ka taba haka. To yanzu za mu ce kamar na 3,000 haka, sai mu taba deposit. Kana taba deposit, za su kawo maka get away 1, get away 2, get away 3. Gashi nan ne. Idan kuma da balance ɗinka zaka biya, sai ka taba nan. To za mu bashi get away 1 kenan ne da kuke gani. Za mu bashi get away 1, sai mu taba deposit. Kana taba deposit, sai ka dan jira shi na mintota kaɗan ya yi searching ɗinsa ya gama, sai ya wuce daga inda zaka turo kuɗi. To kana gamawa, gashi nan ne, kuna gani ga lambobi nan na tafiya ko? Yawa, minti gashi nan sun baka minti na guga har minti 29 ka je ka turo kuɗi. Na rasa ko minti guda ba kai ka turo kuɗi. Yawa, ga email nan, ga phone number nan, kuna gani ko? Yawa, kuna gani ko? To sai ka taɓa nan wajen pay now, gashi nan. Kana taɓa pay now, yanzu za ka yi generating kenan na account details, account number da za a baka ka je ka turo kuɗin. Sai ka ɗan jira na mintota kaɗan. Ok, kamar da kuke gani da ya kyaucewa da mutu. Idan ya kyaucewa da kai kenan, ka taɓa generate in wannan pay now in ya kyaucewa da kai, yana nuna maka please try again. Sai ka dawo baya, tunda da get away in suna da yawa kenan. To kana dawowa baya, sai ka ƙara taɓa deposit. Gashi nan za ka ga get away 1, mun taɓa shi ya, sai mu taɓa get away 2 kenan ne. Sai mu biya get away 2 kenan ne, mu taɓa deposit, sai mu ɗan jira shi ya ɗan wuce da mu shi ma mu gani. Yawa, kana kawo nan wajen, gashi nan ne shi ma, sai ka taɓa pay now. Yawa, sai mu jira mu ga inda zai wuce da mu shi. Ok, to dan uwa, kana dai bai da niyya ko? To idan ka gwada ma get away in 1 da get away 2 in, ga sunan da kuke gani sun ki amfani, to sai ka sa get away 3, insha Allah zai amfani. Sai ka taba shi kamar haka, sai ka taba deposit. Kana taba deposit, zai kai ka inda za a baka account number. Ga ta nan, kuna gani ko? Ga kuɗin da zaka tura na, an ce 3,000 zaka tura. Ga bank name, account Wema Bank shine sunan bankin su. Sai kuma account number shine ga account number sunan, sai ka copy ta. Ga account name shi kuma gashi nan sunan. Kawai sai ka je ka turo kuɗin. Kana tabbatar da ka turo kuɗin, sai ka taɓa wannan ne, "I have made a payment." Kana taɓa shi, sai ka ɗan jira shi, zai yi searching, zai yi searching, zai yi searching. To kana jiran shi lafiya lau. Idan kuma da USSD zaka tura, to gashi nan ne, pay USSD wanda ka tura ta layi kenan ne. Sai ka taba. Kana taba, sai ka zaɓi bankin da kake so. Kana taɓa bankin da kake so, sai ka taɓa generate USSD code. To za a baka code ɗin da zaka je ka turo ta banki kenan. Kun gane abin da nake nufi ko? Yawa, idan kuma ta payment card, sai ka sa katin kanan ne ka je ka turo kuɗin. Za a ibi kuɗin ka lafiya lau normal, wanda shi ma lafiya lau kun sai yana da sauƙi irin wannan ɗaya. To haka zaka turo kuɗin, wanda kana tabbatar da ka turo wannan ne kuɗin da ka sa, kawai sai ka taɓa "I have made the payment." Kana taɓa, za a nuna maka yes or no, sai ka zaɓi yes. Kana taɓa yes, za ka ɗan jira shi ɗan gama searching. Yana gama searching, za ka kuɗin ka sun hau can cikin abin platform ɗin. To suna hawa normal, za ka iya zuwa ka sayi abin ganga kenan. Yawa, sai mu ɗan jira shi haka. Okay, to bayan ɗan waƙa ka gama jiran shi ya gama wannan searching ɗin, kawai za ka dawo baya. Kana dawo baya, za ka gana inda ticket ɗin ga za ka kuɗin da ka turo sun hau. Suna hawa, kawai sai ka zo ka taɓa inda kuɗin da ka turo wanda ake so ka sayi. Kawai kana taɓawa, za a nuna maka invest kamar haka. Kana taɓa invest na wani, lafiya lau, za ka sai wannan ticket ɗin normal. Ka yi order kenan ne. Kana yin order, to nan za ka zo ka gashi nan kenan, nan ƙasa za ka ga abin da ka turo nan ne, kullum abin da za ka zanki samu nan normal. Yawa, to haka za ka zanki gani kullum insha Allah. To bayan ka gama kenan ne, ka yi wannan, ka yi recharging, ka yi komai da komai. To idan kuɗin da ka turo ba su shigo ba, a ce ba su shigo ba, kun gane, a ce order da ka turo wannan kuɗin ba su shigo ba, ticket, kawai sai ka zo ka taɓa nan ne. Kana taɓa, gashi nan, kuna gani ko? Yawa, kuna taɓa, gashi nan. Yawa, bayan ka taɓa wannan ticket record kenan ne ko? To a ce kuɗin da ka turo ba su shigo, sai ka taɓa nan wajen "I paid but I did not get ticket." Kana taɓa shi, sai ka jira. To idan na 3,000 ka turo, sai ka taɓa wannan ne upload, sai ka je ka yi screenshot ɗin wannan ne kuɗin da ka turo, sai ka yi azama screenshot, ka sa masa sender name kawai yanzu upload haka. To gashi nan, nan zaka rubuta sender name wanda turo kuɗin nan ne. Zaka zo ka taɓa ka uploading picture. Kana gamawa, sai ka sa upload. Lafiya lau, za su yi confirming su turo maka da kuɗin ka. Sai ka zo ka yi bind account ɗinka, ko da kana so ka yi withdrawal, gashi nan bind bank. Kana zuwa, sai ka sa full name ɗinka na bankin ka, sai ka sa bankin ka, sai ka sa nan na select bank, ka ɗauki bankin da kake so, ka yi submit. Kana yin submit, lafiya lau, ka yi wannan submit in normal. Duk kuɗin da kake so ka cire kai, kana taɓa withdrawal, lafiya lau, zaka cire kuɗin ka normal. In dai sun kai 1,000, zaka cire kuɗin ka, kuma automatic ba su minti 20 ko minti 10 kuɗin ka sun shigo normal. To haka dai wannan platform ɗin zai kasance komi da komi. Gashi nan affiliate, kuna gani ga abubuwa ne da suke akan shi. To gaskiya wannan platform ɗin gara koyo wasa da shi, za a samu alkhairi sosai. Ga ranking nan ne, gashi nan lambobin da sun kai register, sun kai menene, gashi nan dai kuna gani normal. To wannan platform ɗin gaskiya gara ka bari a wuce ka wannan platform ɗin, ka tsaya kai ka ƙara bincike akan shi domin ka tabbatar. To mu dai mun yi bincike kuma mun sa kuɗi, lafiya lau, za mu ci gaba da yi. Amma dai ko da yaushe muna cewa do your own invest what you can afford to lose.
Yawwa, saboda haka dan uwa, kada ka mance da subscribing da liking da share wannan bidiyo zuwa social media. Mun gode, mun gode, sai mun ƙara.